Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da abin da ya kira da kisan babu gaira babu dalili da aka yi wa Sheikh Goni Aisami, wanda ake tuhumar wani sojan Najeriya da kashe shi bayan da shehin malamin ya rage masa hanya a motarsa, kamar yadda 'yan sanda suka tabbatar. A yayin da yake mayar da martani akan lamarin a cikin wata sanarwa da kakakinsa Malam Garba Shehu ya fitar, shugaban ƙasar ya ce wannan mummunan kisan da sojin Najeriya ya yi wa wannan mutumin kirkin da ya taimake shi ba hali ne da aka san sojojin ƙasar nan da shi ba, kuma ya yi hannun riga da horon da aka ba sojojin na nuna da'a da girmamawa tare da kare rayukan waɗanda ba su aikata wani laifi ba. Shugaba Buhari ya ƙara da cewa a matsayina na babban kwamandan sojojin Najeriya na fusata matuƙa akan wannan mummunan aiki da jami'in tsaro da aka horas domin ya kare rayuka ya aikata. Ya kuma yi kira ga hukumomin sojin ƙasar nan da su hukunta waɗanda suka aikata wannan ƙazamin laifi ba tare da ɓata lokaci ba, sa'an nan su yi waje da ire-iren waɗannan sojoji masu mummunan hali. A ƙarshe ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga gwamnatin jihar Yobe da jama'ar jihar da kuma iyalan Sheikh Goni Aisami. To dangane da wannan batu, Jama'atu Nasarar Islam ta yi kira ga gwamnatin tarayya da kuma hukumomin sojin ƙasar nan da su yi adalci su hukunta waɗanda suka kashe Sheikh Muhammad Goni Aisami a cikin hanzari. A cikin wata sanarwa da babban sakataren ƙungiyar ta JNI Dr. Khalid Abubakar Aliyu ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta jaddada cewa tilas a ɗauki matakin ladabtarwa akan masu hannu a wannan kisan. Sai dai ya ƙara da cewa hukumomin Najeriya su daina kawar da kai akan waɗannan jerin kashe-kashen da a yanzu suka zama ruwan dare. Muna da ƙarfin gwiwa cewa ana kitsa waɗannan kashe-kashe ne da gangan. JNI ta ce duk da cewa sojojin biyu da aka kama, John Gabriel da Adamu Gideon, sun haɗa baki domin sace motar malamin addinin Islaman, al'ummar musulmi ba su fito sun tuhumi 'yan ta'adda Kirista da kaiwa musulmi hari ba, wanda da Kirista aka kaiwa wannan harin da tuni ƙungiyar Kiristocin Najeriya kan ta fara kururuwa cewa musulmi sun hallaka wani fasto ko rabran. Sa'an nan da tuni kafofin yada labarai sun cika shafukansu da wannan labari. Sanarwar ta kuma ce kisan da aka yi wa Sheikh Goni Aisami alama ce ta yadda aikata manyan laifuffuka suka kai ga dukkanin sassa na ƙasar nan, har ma ya kai ga jami'an tsaro waɗanda aikinsu shine kare rayukan al'umma. To yanzu muna kan wannan batu inda ƙungiyar Izala ta Najeriya ta yi kira ga hukumomin ƙasar nan da su gaggauta gudanar da binciken keke da keke tare da tabbatar da ganin sun hukunta duk masu hannu a kisan gillar da aka yi wa fitaccen malamin nan na jihar Yobe, Sheikh Goni Aisami. An dai kashe malamin ne a ranar Juma'a, inda rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta tabbatar da cewa wasu sojoji biyu ake zargi da kisan nasa. Shugaban ƙungiyar Sheikh Abdullahi Balalau ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa kisan da aka yi wa malamin ta'addanci ne babba akan al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya ce a duk lokacin da aka rasa wani malami jigo to an yi babbar asara ce ga al'umma baki ɗaya. Sheikh Balalau ya ce abin takaicin shine hanyar da aka bi wajen kisan malamin, domin hanya ce da kowane musulmi zai nuna baƙin cikinsa da alhininsa kan abin da aka aikata domin kisan gilla ne. Ya ce mu a matsayinmu na wannan ƙungiya to muna kira ga gwamnatin tarayya akan ta ɗauki mataki na wuri domin gano da kuma ɗaukar mataki akan waɗanda suka aikata wannan ta'addanci, kuma menene manufarsu, kuma me ake so a jefa al'umma a ciki. To rahotanni na cewa an sako malaman cocin nan mata huɗu da aka sace a jihar Imo da ke shiyar kudancin ƙasar nan. An sace malaman ne a sa'ilin da suke kan hanyar ta zuwa wajen ibada a ranar 21 ga watan Agusta. Ma'aikatan da aka sako ɗin su ne Johannes Nwodo da Christabel Echemazu da Liberata Mbamalu da kuma Benita Agu. A cikin wata sanarwa da wata ƙungiyar Kiristoci mata mai suna The Sisters of Jesus the Savior ta fitar, ta ce bayan shafe kwanaki 2 ana addu'o'i game da sace matan, a yanzu haka an sako su kuma suna cikin ƙoshin lafiya. Batun sace Kiristoci a Najeriya ya zama ruwan dare gama duniya a shekarun baya-bayan nan, matsalar da shugabannin Kiristocin a mataki da dama ke nuna damuwa a kai tare da jan hankalin gwamnati da ta ƙara baiwa ɓangaren tsaro muhimmancin da ya dace domin kare al'ummarta. A lokuta da dama Masu satar mutane kan sace malaman coci sa'an nan su nemi kuɗin fansa. Matsalar tsaro a ƙasar nan dai na ƙara ƙamari duk da ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ta ce tana yi wajen kawo ƙarshen matsalar. A nan kuma hukumar da ke kula da batutuwan da suka shafi aikin ɗan sanda a Najeriya PSC ta dakatar da aikin ɗaukar sabbin kuratan 'yan sanda. Hukumar ta ɗauki wannan mataki ne ƙasa da sa'o'i 24 bayan da Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya bayyana ɓacin ransa akan wani talla da aka wallafa akan ɗaukar masu sha'awar aikin ɗan sanda. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya Olumuyiwa Adejobi ya fitar, Sufeta Janar ɗin ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da tallan da aka wallafa a wasu manyan jaridun ƙasar nan. A nata ɓangaren hukumar ta 'yan sanda ta ce akwai wani rashin fahimta tsakaninta da rundunar 'yan sandan ƙasar nan. Kakakin hukumar Ikechukwu Ani ya ce nan ba da jimawa ba za a sasanta akan wannan batu, ya kuma ba masu sha'awar aikin da su shawarar jinkirta zuwa wani lokaci nan gaba. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa hukumar ta PSC ta taɓa kai ƙarar rundunar 'yan sandan ƙasar nan da tsohon Sufeta Janar Muhammad Adamu akan gudanar da aikin ɗaukan kuratan 'yan sanda su 10,000 a shekarar 2019, sai dai daga baya sun sasanta. Matasan da suka amfana da shirin ayyuka na musamman na gwamnatin tarayya mai taken Special Public Works Scheme a turance sun yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya ƙara wa'adin shirin a karo na biyu ko kuma ya ƙirƙiri makamancin shirin domin bunƙasa ci gaban ƙasar nan. Hakan a cewar su zai taimaka wajen rage raɗaɗin talauci da magance rashin ayyukan yi a tsakanin matasa. Da yake jawabi a taron manema labarai da ya gudana a makarantar ATC da ke jihar Katsina, shugaban ƙungiyar matasan na shiyar Katsina Salim Usman ya bayyana cewa shirin ya shafi rayuwar sama da mutum 34,000 kai tsaye a ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina. Ya kuma ya nuna farin ciki da godiya ga gwamnatin tarayya bisa ɓullo da shirin wanda a cewarsa ya taimaka gaya wajen ƙarfafa matasa maza da mata.
Saboda idan misali ka taimakawa mutum 1,000 a local government guda, akalla su wannan mutum 1,000 ɗin abin ya shafe su ne directly. Akwai kuma sama da mutum 10,000 wanda za su karu da wannan mutum 1,000 ɗin indirectly. Saboda akwai wanda za ka ga an ba shi wannan taimako ya buɗe wurin sana'a. Idan ya buɗe wurin sana'a nan zai ɗauko mutum ɗaya ko biyu ya riƙa ci daga jikin shi. Bayan kuma family ɗin shi ma za su ci a jikin shi. Duk wani nashi da abokan shi da abokan hulɗar shi duk za su ci a jiki. So kaga wani abu ne wanda directly da indirectly yake taimakon al'umma gabaki ɗaya. So manufar wannan ƙungiya shine ta nuna ma gwamnati cewa abin da ta yi ya yi aiki, sannan kuma ta ƙara kira ga gwamnati domin a ƙara extending ɗin irin wannan abu saboda ya wadatar da ƙasa baki ɗaya. So muna amfani da wannan dama domin mu ƙara kira ga gwamnati da a ƙara ƙirƙiro da irin wannan program ɗin kuma makamancin shi wanda zai tallafa wa talakawa da al'umma baki ɗaya. Alhamdulillah.
Hukumar da ke kula da tallace-tallacen da ake yadawa a kafofin yada labarai a Najeriya, ARCON, ta sanar da cewa ta hana kafofin yada labaran ƙasar nan yin amfani da 'yan ƙasashen waje har da muryoyinsu a cikin tallace-tallacen da ake yadawa a cikin ƙasar nan. Hukumar ta sanar da haka ne cikin wata sanarwa da ta fitar wacce babban daraktan hukumar Dr. Olalekan Fadolapo ya sanya wa hannu, inda ta ce hanin zai fara aiki ne tun daga ranar 1 ga watan Oktoban shekarar da muke ciki. Dr. Fadolapo ya kuma ce tilas a fara amfani da 'yan Najeriya ko muryoyinsu a cikin dukkanin tallace-tallacen da za a riƙa haskawa da yadawa a kafofin yada labarai a ƙasar nan. Sai dai ya yi ƙarin bayani inda ya ce tallace-tallacen da ake haskawa a halin yanzu na ci gaba da har zuwa lokacin da kwangilar da aka cimma tsakanin tallan da kafofin yada labaran ta kawo ƙarshe. Daga wannan lokaci ya ce tilas masu tallace-tallacen su nemi izini daga hukumar. To a wani labari mai nasaba da wannan, ƙungiyar editocin Najeriya da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta SERAP sun kai ƙarar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da hukumar kula da yada labaru ta ƙasar nan NBC kotu akan soke lasisi tare da rufe kafafen yada labarai a 53 a faɗin ƙasar nan saboda rashin sabunta lasisi. Wanda ake tuhuma ɗin shine ministan yada labarai da al'adu na Najeriya Alhaji Lai Muhammad.
A makon da ya gabata ne dai hukumar ta NBC ta ƙwace lasisin gidajen rediyo 53 tare da yin barazanar rufe ayyukansu a cikin sa'o'i 24 bisa zargin da bin basussukan naira da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 600. Hukumar da ke kula da ayyukan tashoshin yada labaran a cikin wata sanarwa a makon da ya gabata ta nemi gidajen rediyo da su biya duk wasu basussukan kuɗaɗen lasisi kafin ranar 23 ga watan Agusta da muke ciki da watan Agusta shekarar da muke ciki, ko kuma a rufe su daga ƙarfe 12 na tsakar daren ranar 24 ga watan Agustan. Ƙungiyar Editocin Najeriya NGE da SERAP sun kuma nemi kotu da ta yi amfani da umarninta na wucin gadi ta hana su rufe ayyuka da kuma ƙwace lasisin gidajen yada labarai 53 a ƙasar nan har sai an saurari karar an kuma yanke hukunci akan buƙatar da aka gabatar wa kotu a lokaci guda da wannan batu. A cikin karar, ƙungiyoyin biyu sun bayar da hujjar cewa tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasar nan da yarjejeniyoyin kare haƙƙin bil'adama akan 'yancin faɗan albarkacin baki sun nuna cewa za a iya amfani da wannan 'yanci ta kowace hanya. Hukumar 'yan kwana-kwana ta jihar Legas ta ce a ranar Litinin wani mutum ya samu raunuka bayan da wani abu ya fashe a wani gidan mai mai zaman kansa da ke garin Badagry jihar. Babban jami'i da ke kula da reshen hukumar ta Badagry, Abel Husu, shi ne ya tabbatar wa kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN da afkuwar wannan iftila'i. Ya ce hukumar tasu ta samu labarin abin da ke aukuwa ne a gidan man Yamoral Oil and Gas Petroleum Station da ke kan hanyar Ajara ta Badagry da misalin ƙarfe 8:55 na ranar Litinin. Ya ce jami'an su sun isa gidan man bayan mintuna 10 da samun rahoto, kuma nan take suka fara ƙoƙarin kashe gobarar. Ya kuma ce bayan da mai motar ya tayar da injin motar sai ta yi bindiga, inda gobara ta tashi nan take. Binciken ya tabbatar cewa wani direban mota ne ya haddasa gobarar bayan da ya riga ya sayi man fetur a cikin motar tasa. Sai dai ma'aikata a gidan man sun shaidawa nan ɗin cewa wani mutum ne ya yi sanadin gobarar bayan da ya amsa wayarsa a daidai lokacin da ake zuba masa fetur a cikin wata jarka. Amurka ta amince ta mayar da ƙarin dala miliyan 23 ga Najeriya. Kudaden da wani ɓangare ne na kuɗaɗen da ake zargi tsohon shugaban mulkin sojan ƙasar nan Sani Abacha ya wawure. A ranar Talatar da ta gabata ne ƙasashen biyu suka cimma yarjejeniya a Abuja akan batun kuɗin. Ministan Shari'ar Najeriya Abubakar Malami shine ya sanya hannu a yarjejeniyar, a yayin da jakadar Amurka a ƙasar nan Maro Leonard ta wakilci ƙasarta a yarjejeniyar. Malami ya ce idan an dawo da kuɗin za a kashe su ne wajen ayyukan gina ƙasa. A shekarar 2020 Amurka ta dawo wa Najeriya da fiye da dala miliyan 300. Ana zargin tsohon shugaban ƙasar Janar Sani Abacha da ya rasu a shekarar 1998 da wawure biliyoyin dalolin ƙasar nan tare da ajiye su a ƙasashen waje. Haka zalika a shekarun baya-bayan nan gwamnatin Najeriya ta dawo da wasu kuɗaɗen da aka sace aka ɓoye su a ƙasashe irin su Switzerland da Burtaniya da kuma Amurka. To nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ko biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta karɓe iko da kamfanonin rarraba hasken lantarki guda huɗu. Ku biyo ma sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14 a Akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 080 0970 000 10. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 080 503 033 43, 080 999 732 92, 080 397 044 76. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 080 231 694 85, 080 335 655 29, 080 528 172 43.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda gwamnatin tarayya ta ƙwace wasu kamfanonin rarraba hasken lantarki guda huɗu da ke jihohin Kaduna, Kano, Ibadan da kuma Fatakwal. Babban daraktan hukumar kula da kadarorin gwamnatin ƙasar nan AMCON, Alex Oko, shine ya bayyana hakan a wani jawabi da ya gabatar a taron tattaunawa na hukumar kula da harkokin kasuwanci ta ƙasar nan. Yana mai cewa an samu nasarar shawo kan matsalar da ta hana karɓe kamfanin na Discos da ke wato Disco da ke Benin. Taron dai an gudanar da shi ne ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa wanda ministar kuɗi Zainab Shamsuna Ahmad ta wakilta. A cikin rahoton da ya gabatar taron majalisar, Uku ya yi wani bayani a kan rangwamen da kamfanin samar da hasken lantarki na Zungeru ya yi, inda ya gayyaci majalisar kula da harkokin kasuwanci da cewa ta lura da matakan da ofishin ya ɗauka na hanzarta bin diddigin lamarin. Oko ya kuma gabatar da buƙatar amincewa da ƙudurin yin gyara ga dokokin hukumar, musamman ma a fannin tsarin shari'a, sauye-sauye da kuma batun cinikayya. Sauran ɓangarorin sun haɗa da karɓar dabarun kasuwanci da hada-hadar kuɗi, haɗi da buɗewa da tantance shawarwarin fasaha da makamantan hakan. Jami'an tsaro da ke yakar matsalar satar mai a Najeriya sun yi nasarar kwato man da aka sato wanda darajarsa ta kai naira biliyan 86 da miliyan 200 a cikin watan Agusta kawai, kamar yadda bincike da jaridar Punch ta gudanar ya nuna. Rundunar jami'an tsaron farin kaya a jihar Cross River ta sanar da cewa jimillar lita 16,000 na man diesel da aka kiyasta kudinsa a kan naira 800 kowace lita, wanda ya kai naira miliyan 12,800 ne suka kwato.
Da yake wa manema labarai jawabi, kwamandan rundunar tsaron farin kayan Samuel Fadiye ya ce sun yi nasarar aikin kwato wannan makamashi da akasari ya ƙunshi man fetur a cikin makonni 2 ne kacal. Haka zalika, a ranar Larabar da ta gabata, hukumar kwastam ta ƙasar nan da ke yankin kan iyakar ƙasar nan da Seme ta ce ta kwato jarka ta man fetur guda 3,998 wanda ya kai lita 119,940 jimla. Bayan waɗannan, hukumomin tsaron daban-daban na ƙasar nan sun kwato ɗimbin makamashi a hannun ɓarayi duk a cikin watan Agusta. An kiyasta cewa harajin da ya kamata a biya kan albarkatun man fetur da aka sace a cikin wannan wata sun kai naira miliyan 28,600. To a Laraban nan ne al'ummar Angola ke kada ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisar dokoki wanda zai baiwa ɗan takarar jam'iyyar da ta samu rinjaye damar zaɓen shugaban ƙasa. Wato dai a tsakanin shugaba mai ci João Lourenço da jagoran adawa Adalberto Costa Jr. Angola, wacce duk da kasancewarta ƙasa ta biyu mafi yawan arzikin man fetur a nahiyar Afirka da ke shiyar kudu da Sahara, haka kuma ta ce ta uku mai arzikin lu'u-lu'u a nahiyar, har yanzu Angola na ci gaba da kasancewa ta ɗaya daga cikin ƙasashe mafiya talauci a duniya. A cikin wani hasashe da Babban Bankin Duniya ya yi a shekarar 2020, kowane ɗan Angola ɗaya a cikin biyu na rayuwa ne a kan ƙasa da dalar Amurka 1 da santi 90 a wuni guda. To sai dai idan har shugaban ƙasa João Lourenço da aka zaɓa a shekarar 2017 ya kasance ɗan takarar da ke neman maye kansa a zaɓen na ranar Laraba, za a iya cewa ya dogara da sauye-sauyen tattalin arziki da ya samar waɗanda yanzu haka suka ɗan farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Zaben na 'yan majalisun dokoki da 'yan Angola za su gudanar zai baiwa ɗan takarar jam'iyyar da ta samu rinjaye ne damar ɗarewa kan kujerar shugabancin ƙasar. Angola, wacce ƙasar Portugal ta yi wa mulkin mallaka tun a shekarar 1975, jam'iyyar MPLA ke mulkinta, sai dai a wannan karan Amurka ka iya saura la'akari da yadda ake al'amura kan iya sauyawa la'akari da yadda ake kan kankan a tsakanin jam'iyya mai mulki da haɗakar ɓangaren adawa. Gwamnatin Indiya ta kori wasu sojojin samanta guda uku daga aiki bayan da suka harba makami mai linzami cikin Pakistan a bisa kuskure. Lamarin da ya faru tun a watan Maris ya janyo zaman ɗarɗar a tsakanin ƙasashen biyu. Indiya ta bayyana takaicinta akan lamarin da ta kira a matsayin sakaci da aiki. Pakistan dai ta gargaɗi Indiya akan ta shiga taitayinta tare da kare afkuwar irin wannan lamari a nan gaba. Rundunar sojin saman Indiya a cikin wata sanarwa ta ce ta sallami jami'an nata guda uku saboda harba makami mai linzami da suka yi cikin Pakistan bisa kuskure. Ta ce binciken da ta yi ya gano rashin natsuwa a yayin aiki ne ya janyo afkuwar lamarin. To daga fagen wasanni kuma, Erik ten Hag ya ce har yanzu Cristiano Ronaldo yana da makoma a ƙungiyar a ƙarƙashin jagorancinsa, duk kuwa da cewa ya ajiye shi a benci a wasan da suka doke Liverpool a Old Trafford a ranar Litinin. Ronaldo ya ɗumama benci a wasan da Manchester United suka baiwa yaran Jurgen Klopp mamaki da ƙwallaye 2-1. Ƙwallaye biyu da ɗan wasa Jadon Sancho da kuma Marcus Rashford suka zira a raga. Sancho da Rashford sun taka rawar gani a gaban Manchester United a wasan tare da taimakon Anthony Elanga. Amma dai Ten Hag ya yi imanin cewa Ronaldo na iya haskawa a salon wasansa. Ten Hag ya ce batun shekarun Ronaldo ba wata matsala ba ce, yana mai cewa idan ka iya wasa kuma kana ba da abin da ake buƙata, kana da amfani sosai. A yayin wasan na ranar Litinin dai Ten Hag ya haƙura da amfani da Ronaldo mai shekaru 37 da kuma Harry Maguire, wanda kuma salon ya taimaka wajen kai ƙungiyar ga nasara. A ranar Alhamis 25 ga watan Agustan da muke ciki za a raba jadawalin Champions League a kakar wasanni ta shekarar 2022 zuwa ta 2023 da za a yi a birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya.
Karo na 68 da za a gudanar da babbar gasar ta mola ta ƙungiyoyin zakarun nahiyar Turai, karo na 31 tun bayan da aka sauya fasalin wasannin. Za a fara gumurzun cikin rukuni a UEFA Champions League daga ranar 6 ga watan Satumba zuwa 10 ga watan Yunin shekarar 2023. Real Madrid ce mai riƙe da kofin da ta lashe a kakar da ta gabata bayan doke Liverpool a Faransa, ta ɗauki na 14 jimla. Za a raba jadawalin ƙungiyoyi 32, sa'an nan a fara wasannin cikin rukuni, daga nan a fada zagaye na biyu har zuwa dab da na kusa da na ƙarshe, sai karawar dab da ta ƙarshe da kuma ta ƙarshen. A nan shirin namu ya kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.